Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana tare da Bashir Abdulaziz Bulango a littafin Kafin Safiya kashi na biyu. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya daidai inda muke bayanin Balarabe baya jin daɗin zama da wannan mata tasa Asabe, yana matuƙar damuwa da mugayen halayenta. To amma da yake yana son ta, haka nan ya haƙura, tana mishi duk abin da ta ga dama. Shi ma ba su daɗe tare ba, a bazawara ya aure ta a watannin baya. Kuma a can baya sosai, idan aka koma kan tarihin rayuwarta, akwai majiyar da ke cewa tsohuwar 'yar duniya ce, ta auri mazaje barkatai aƙalla sun kai 15. Kuma dan dai ba ta da jiki ne ainun, amma suna tunanin da wahala in bata girmi Balarabe ba. To koma dai bata girme shi ba, ta fi shi wayo da gogewa, domin kuwa idanunta tsaitsaye suke, ba ta jin shakkar kowa abinta. Kafin Balarabe ya auri Asabe, a baya wata budurwa ya nema a layinsu. Maganar bata kankama ba, daga baya ne wani abokin mahaifin shi ya same shi ya ce akwai wata budurwa, idan yana so sakin wawa ce. Nan take Balarabe ya amince, bai damu ba dan ya auren fari da bazawara, bai damu ba dan ya auren fari da bazawara. Nan da nan Balarabe ya amince, bai damu ba dan ya auren fari da bazawara, domin kuwa shi dai a cewar shi zaman lafiya yake nema ba kyale-kyale ba. A dai taro a rufa wa juna asiri. Matsalar da aka samu ita ce asirin Balarabe bai rufu ba a sakamakon wannan aure. Tun lokacin da tsautsayi ya sa ya amince ya je wajen wannan mata ya ɗebo wa kanshi ruwan dafa kanshi. A ranar da Balarabe ya fara zuwa hirar farko wajen Asabe, suna kan hirar mahaifinta ya fito cike da farin ciki, ya kira Balarabe suka keɓe gefe guda. Ya ce da shi ya turo manyan shi washe gari a yi zancen aure inda gaske yake yi. Ba banza ta sa faruwar haka ba, su kansu iyayen Asabe sun fara gajiya da zamanta a gida, domin a dalilin halinta na kashe aure ya janyo mata baƙin jini, ba wanda yake zuwa wajenta, tunda dai ko an yi auren ba zama take yi ba. Za ta zauna idan ta sami mutum mai haƙurin Balarabe. To amma duk mazajen da ta aura a baya babu wanda zai iya jurewa ya barta tana gasa masa aya a hannu irin yadda take yi wa Balarabe a halin yanzu. Tun a sati 2 da tarewarta bayan an yi auren, Balarabe ya fara zulumi da wahala idan ya yi sa'ar mata, domin kuwa haka kawai sai Asabe ta ci kwalliya ta yi ficewarta, bai san inda take zuwa ba, sai ya fita take ficewa. Idan ta bushi iska ko yana a cikin gidan, za ta ɗauki jakarta ta ƙara gaba ta bar shi a zaune yana karanta wasiƙar jaki shi kaɗai a gida. Wani lokacin Balarabe yakan yi tunanin ya kamata fa ya taka matar nan tashi birki, to amma idan ya ci rahin sa'ar ne, inda ya ci rahin sa'ar ne tun farko ya gama tsorata da ita, kuma ita ma tuni ta fahimci haka, ta san cewar yana shakkarta, ba ya iya tunkararta da maganar faɗa ko jan kunne. Duk da haka ya taɓa cire tsoro ya yi ta ‘yan maza ya tambaye ta inda ta je a wani dawowa da ta yi yana gidan da ta fita, bata tambaye shi ba. Asabe ta yi murmushi ta ce, "Au, wai so kake ka san inda nake zuwa dama?" Balarabe ya ce da ita cikin rashin kuzari, "Ya kamata in sani Asabe, ba faɗa nake neman ki da shi ba, wai dai in san ko ina kike zuwa tunda kin ga ni mijinki ne." Asabe ta ci gaba da murmushi, ta ajiye jakarta ta zauna a gajiye a falon ta ce da shi, "Kada ka damu, ba wani waje nake zuwa ba, ina kaiwa tsofaffin mazaje na ne na baya ziyara ne don in samu wanda zai amince mu yi alƙawari ya mayar da ni, domin kuwa na gaji da zama da kai Balarabe, kawai ina maleji da kai ne tunda ban samu wani tsayayye a hannu ba, amma da na sami miji tsayayye za ka sake ni in tafi ko kana so ko ba ka so." Ta harare shi ta hige ɗaki tana rangwaɗa abinta. Tun daga ranar da Asabe ta faɗa mishi wannan baƙar maganar ya gama tsinkewa da al'amarinta, domin kuwa abin nata ya wuce duk inda ake tsammani. Dole yana ji yana ganin ta ya shafa kan shi lafiya, ya san cewar a ƙarfi dai ta fi ƙarfin shi, sai dai kuma a koma ga addu'a. Wani lokacin idan Balarabe ya je wajen da yake yin aiki a gidan wanke hotuna, ko lokacin tashi ya yi, shi sai ya yi zaman shi, kowa ya watse ya bar shi a wajen.
Domin kuwa zaman shi a wajen ya fiye masa zama a cikin gidansa daɗi nesa ba kusa ba. Duk lokacin da ya dawo gida, da ya tunkaro ƙofar gidan zai shiga, sai ya ji gabansa ya faɗi ras. Don kuwa Asabe ba ta gajiya. Da ya shiga dama shi take jira ya dawo ta fara aikinta na bala'i, ko gajiya ba ta yi. Kuma ba sai ya yi mata laifi ba, don kuwa ita laifi ba shi da wuya a wajenta. Wani lokacin ko abinci ta kawo masa, sai ta zauna a gefe guda tana kallonsa. Ba dama Balarabe ya yi tauna da ƙarfi, sai ta harare shi ta ce yana damunta da cakwal-cakwal, bai iya tauna ba. Idan kuma tsautsayi ya gifta ya ɗan ɓarar mata da miya a tsakar ɗaki, to shi ma ya san sauran, don kuwa ya zame mishi dole ya cire rigarsa ya goge mata miyar da ya ɓarar ko ɗigo ɗaya ce. Shi yasa komai zai yi yake kafa kafa da ita, domin kuwa ita kaɗai na faɗa ne, komai na faɗa ne a wajenta, komai mutum ya yi laifi ne. Haka suke ta wannan zama shi da ita wata da watanni, abin ya zame mishi kamar annoba. Sannan kuma babbar matsalar ma ita ce tunanin Balarabe ya katse lokacin da ya ji tafiyarta ta nufo ɗakin tana ta balbala surutu. Tun kafin ta shigo ya ƙarishe cire rigar, ya jawo rigarsa da ya sa jiya. Asabe ta mako ƙofar ɗakin, da zuwanta ta hayyaƙe mashi kamar za ta rufe shi da duka. "Wannan wani irin raina hankali ne? Za ka bar ni ina ta jiranka a falo? Idan ka ɓata mana lokaci ban je tasha da wuri ba, wallahi sai ka kai ni har garin da zan je a motarka. Ka ji na faɗa maka." Tun kafin ma ta gama rufe bakinta, tuni har Balarabe ya sa rigar ya ɓalle maɓalli, ya ɗauko mabuɗin mota ya yi waje da shi inda motarsa take a ajiye, wacce yake fitowa da ita waje tun asuba don ya huta idan zai fita aiki da safe. Asabe ta biyo shi a baya tana warware guntun gyalenta mai kamar hanakali. Da zuwanta inda yake a tsaye yana buɗe motar, ta ce da shi, "Ina fatan dai ba haka nan ka fito ba, don kuwa ina buƙatar 10,000 wacce zan tafi da ita." Balarabe ya ji gabansa ya faɗi ras, ya tsaya da buɗe motar ya bi ta da kallo a sandare kamar gunki, don kuwa ana wata ga wata. "10,000 na ce ka bani, ko ba ka jin Hausa ne, Balarabe?" Ta sake daka mashi tsawa. Ya yi saurin dawowa hayyacinsa ya ce da ita a sanyaye, "Haba Asabe, me za ki da 10,000 ke da kika ce za ki je suna? Ba haka kuma ni yanzu saboda Allah ina zan ga 10,000 a tashi na da sassafen nan?" Ko da matsoracin mutumin ya faɗa haka, sai mafaɗaciyar matar ta ƙaraso inda yake cikin sauri, ta yi digirgire, ta ci masa kwala, ta fara yi mashi hayagaga a tsakar gari. "Duk tsiyarka sai ka bani kuɗin da na tambaye ka. Na ruwanka da abin da zan yi da su? To wallahi sai dai ka zaɓi ɗaya, ko auren ko kuma kuɗin da na tambaye ka. Ko ka bani 10,000 yanzu, ko kuma ka rubuta takarda ta ka bani. Matsolan banza kawai, ba ƙauye." Ɗan gugguɓin iskar da ake busawa ta sanyin safiyar ta ɗauki gwangwamemiyar muryar matar ta rarraba ta a kunnuwan maƙwabta da ke zaune a layin. Tuni har wasu sun fara turo mata da tofin alatsi ne, domin kuwa duk faɗin unguwar babu wanda baya da labarin masifarta. Daga tashar motar, bayan ya ga tafiyar sahibar tashi, sai Balarabe ya wuce wajen aiki kai tsaye, domin kuwa al'amarin nan na yau ya dame shi, ya dame na kullum ya shanye. Yana buƙatar ya sami abokin aikin shi Abdul su hira akan abin da Asabe take mashi, ko za a samu mafita, tunda dai shi ba zai iya sakinta ba, kuma ya gaji da wannan hali nata. Lokacin da Balarabe ya yi fakin ɗin kwarɓaɓɓiyar motar shi a jikin gidan hoton, sai ya fito cikin sauri kamar mai faɗin saƙon mutuwa. Ya ji daɗi da ya ga gidan a buɗe, domin kuwa ya san Abdul ya zo kuma yana ciki. Balarabe ya shiga ya same shi a zaune, ya yi tagumi, ga aiki nan baza-baza tun wanda suka rage a daren jiya bai taɓa komai ba. Ba sai Balarabe ya tambaye shi dalilin wannan tagumi ba, domin kuwa ya san abin ne ya zo. A shekaru fiye da 2 da suka yi suna aiki tare a wannan ƙaramin gidan wanke hoton, kusan ko da yaushe Abdul baya rabuwa da ciwon kai. Ciwon kan Abdul yana da tarihi mai zaman kansa, kamar yadda Abdul yake da nashi tarihin. Duk da yake Balarabe yana iya ƙoƙarin shi wajen nemo wa abokin nasa maganin wannan ciwon kai da aka rasa gane musabbabin shi. A wannan karan Balarabe bai mayar da hankalinsa wajen tambayar Abdul ciwon kansa ba, domin kuwa matsalar da ya zo da ita wajen aiki yau yana tsammanin ta matsalar ciwon kan Abdul. Yana yi masa sallama ya zauna a kusa da shi, Shi ma ya yi tagumi yana jiran Abdul ya tambaye shi matsalar da ya zo da ita. Abdul gajere ne mai ƙaton kai wanda baya rabuwa da kwalli a idonsa. Duk da ya ɗan girmi Balarabe, kullum baya rabuwa da saka ƙananan kaya. Kuma da ƙyar Balarabe ya shawo kansa ya daina yin askin zamani na yara ƙanana 'yan bana bakwai. A ɓoye abin da Balarabe bai sani ba duk tsawon zamansa da abokin nasa shine Abdul tsohon hannu ne a harkar bariki, kuma abubuwa masu yawa sun faru da shi a baya waɗanda bai taɓa ba shi labarinsu ba, don kuwa ba al'amura ba ne masu daɗi, sai dai a yi shiru a bar kaza a cikin gashinta. Abdul ya ɗago kansa ya kalli Balarabe. Lafiya na ka zo ka zauna ka yi tagumi a kusa da ni, ko kai ma ba ka da lafiya ne, Balarabe? Balarabe ya tsaki. To ba a fatan ciwo, Abdul, domin kuwa lafiya ta fi komai, amma ni ina tsammanin a irin bala'in da na tsinci kaina yau har ma gara ƙaramin ciwon. Abdul ya jingina da kujera ya dubi abokin aikin nashi kuma aminin nasa wanda suka daɗe suna kashewa suna rufewa. Kash, mai sauraro, ma da littafin Kafin Safiya kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangwa har kullum. Na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.